وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji a aya ta 71, kuma wannan shine ranar mu ta ƙarshe a wannan zango ko a wannan shekara insha Allah. Muna marabtar bakinmu da suka zo daga wurare daban-daban daga nan cikin garin Bauchi. Muna tare da su a Sheikh Dr. Zubairu Madaki tare da tawagar da suka rako shi. Hakanan muna tare da cikin manyan malamai da muke tare da su a nan akwai Sheikh Dr. Umar Dokaji daga Gombe, shi ma tare da tawagarsa. Sannan kuma akwai waɗanda suka wakilci gwamnan jiha da yake bai samu zuwa ba, amma akwai kwamishinan addinai da yake nan tare da mu, Alhaji Babayo, wanda yake wakiltar gwamna. Hakanan muna tare da wakilin mai martaba sarki Galadiman Bauchi, shi ma muna tare da shi a nan. Akwai baƙinmu da suka zo da ‘yan uwa daga Kano, wanda suka zo daga wasu jihohi ma na nan kurkusa. Duka muna musu maraba da zuwa, muna musu fatan alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya bai da su gida lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan tattaki da suka yi cikin mizanin aikinsu. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu duka da su a cikin ladan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسقون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm. Suna bautawa wanda ba Allah ba, abinda bai saukar musu da wata hujja, bai saukar da wata hujja game da shi ba, wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma ba su da wani ilimi game da shi, wa ma lizalimin min nasir. Allah ya ce babu wani mai taimako ga azzalimai. Wannan ayar ajiya mun yi magana akan ta, da take nuna cewa babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai, sannan kuma babu wanda ya cancanci a yi wa Allah bauta tare da shi ko a bauta wa Allah saboda shi. Wato kada a bauta wa kowa sai Allah, kuma idan za a bauta wa Allah kada a bauta ma wani tare da Allah.
Kada kuma a bauta wa Allah domin wani, a bauta wa Allah saboda shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Sannan kuma bautar Allah ba za ta yiwu ba ko ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah sai ta zanto bisa ilimi, bisa abin da aka same shi daga Allah subhanahu wata'ala a littafinsa ko kuma daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa. Shine ma'anar wa ma laysa lahum bihi ilm. Duka wata ibada wacce ta rasa ɗaya daga cikin rukunan nan guda biyu, to wannan ibadar ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Duk wani abin da za a fito da shi da sunan addini amma ya rasa ɗaya daga cikin rukunan nan guda biyu, to wani abin ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba. Ko dai ya zanto ibada ce da ake yi ga Allah subhanahu wataala, amma kuma an haɗa Allah da wani cikin wannan ibadar, Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. Ta zanto ibada ce da aka yi ta domin wanda aka yi don shi, amma ba Allah ba. Allah ba zai karɓe ta ba. Allah baya karɓar ibadar da take da shirka. Shi yasa dole mai bautawa Allah sai ya zanto mai cikakken ikhlasi, sai ya tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Duk sanda ya shigar da wata manufa baya ga Allah subhanahu wataala a cikin ibadarsa, to wannan manufar da zai shigar tana iya bata masa wannan ibadar tashi. Sannan kuma ya zanto ya yi ta ne bisa ilimi. In aka ce bisa ilimi, ana nufin bisa hujja daga Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya kauce wa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, to wannan ya zalunci kansa. In yayi shirka da Allah subhanahu wataala, yayi babban zalunci. Hakanan in ya shigo da bid'a, wato yayi wani abin da ba Allah ne ya sa shi ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya hore shi ba, to shi ma a nan yayi zalunci. To kuma duk wanda yayi zalunci, to ba shi da wani wanda zai taimaka masa gobe a gobe kiyama, ba shi da mataimaki. Saboda haka wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, abin da ya bauta masa ba zai taimake shi da komai ba ranar gobe kiyama. Wannan yana nuna cewa bautar gumaka ko bautar abubuwan da ake bautawa ba Allah ba aikin banza ne. Domin waɗanda suke bauta musu suna yi ne bisa tsammanin cewa za su taimake su ranar gobe kiyama. To Allah ce ba za su taimaka musu ba, domin abin da suka yi shirka ne da Allah, zalunci ne. Wa ma lil zalimin min nasir. Waɗanda suke azzalimai kuma ba su da masu taimakon su ranar gobe alkiyama. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin ɗaya daga cikin ƙa'idojinsa yake cewa waddinul ladhi nazala bihi alwahyu, addinin da ya sauka da wahayi, addinin da wahayi ne ya saukar da shi, wato alqur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, huwa ad-dinul ladhi shara'ahu Allah azza wa jalla. To wannan shine addinin da Allah ya shar'anta. Wa ahlud dalali yattabi'una dinan laysa muwafiqan li shar'i munazzal. Amma batattu kullun suna bin addinin da bai yi daidai da shari'ar da Allah ya saukar ba. Duk wanda zai bi wata shari'a ko wani tsari wanda ya saba wa abin da Allah ya saukar, to wannan bata ne. Yace wala lahum bihi ilmun, kuma ba su da wani ilimi dangane da wannan abin da suke yi da sunan bauta. Wato da za a ce da su a ina Allah ya ce yayi wannan abu, ko a ina manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummar sa, ba zai iya nuna maka ba. Yace bal yattabi'una ahwa'ahum wa ma yadhuqunahu wa yajidunahu fi anfusihim. Abinda kawai suke bi shine suna bin soye-soyen zukatansu da abinda kawai suka ji ya musu daɗi a rai. Mutum in ya ji abu ya masa daɗi, ya masa daidai a zuciyarsa, shikenan sai ya mai da shi addini, shikenan sai ya riƙa kiran mutane ko ya riƙa bautar Allah a kansa. Yace bi ghairi shar'in wala ilmi, ba tare da shari'a ko ilimi sun tabbatar da abin ba. Yace wali hadha kana shuyukh ahli al-ma'rifa, shi yasa zaka shehunai masana Allah, yana nufin masu bautar Allah na farko, irin su Sahal ibn Ibrahim at-Tustari, irin su Muhammad ibn Junayd da ake ce masa Sayyidu Ta'ifa, irin su Al-Fadl ibn Iyad, irin su ɗansa Ali ibn Al-Fadl ibn Iyad, da sauran masu bautar Allah na farko farkon na irin su Abu Sulaiman ad-Darani, su ne yake kira shuyukhul ma'rifa. Yace to waɗannan zaka samu a cikin maganganunsu yusuna bittiba'i shar'i wal ilmi, wasiya suke yi da cewa abi shari'a, a yi aiki da ilimi. Wato kada kawai wani ya zo ya raɗa kansa shi ne mai ɗora mutane akan abin da ya ga dama da sunan bautar Allah, ya riƙa ba su abubuwan da ya ga dama da sunan falala, da sunan wuridi. To wannan a masu bautar Allah na farko waɗanda suka tsarkake zukatansu ba a san su da wannan ba. So abin da aka san su shine wasiya Da jan hankalin mabiyansu akan cewa su auna komai da littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa yazummuna ahlal ibadati alladhina la yattabi'una ash-shar'a wal ilm. Zaka samu a maganganun su koyaushe suna sukan masu bautar Allah amma ba bisa doron shari'a da ilimi ba. Suna bautar Allah ne da molanka da abin da kawai zuciyarsu ta riya musu. Tun kawai da ya shaƙi iska sai ya ƙirƙiro wani abu, shikenan sai ya ɗora mutane a kansa da sunan bautar Allah. Kuma sai kaga shikenan wasu wawaye sun bi shi akan haka a bisa tsammanin su cewa za su samu yardar Allah a ƙarƙashin wannan abu. To shine malam ya ce wannan aya abin da take koya mana kenan, cewa duk abin da za mu yi na bautar Allah mu yi shi dan Allah subhanahu wataala shi kaɗai, mu yi shi ga Allah shi kaɗai, sannan kuma ya zanto mun yi shi akan ilimi. In aka ce akan ilimi shine akan littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar, to zaka riƙa ganin, wato zaka riƙa ganin bacin rai, zaka riƙa ganin bacin rai a fuskokin waɗanda suka kafirta. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna kusa da su auka ma waɗanda suke karanta musu ayoyinmu. Qul, kace afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, yanzu bana ba ku labarin abin da yafi wannan muni ba. Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru, ita ce wuta da Allah ya yi alkawarinta ga waɗanda suka kafirta, wa bi'sal masir, tir da wannan makoma. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya faɗi cewa waɗanda suka kaucewa hanyar Allah da kafirai da ire-irensu sun kasance suna bauta ma wani Allah da sunan bauta, ko kuma suna bauta ma wani Allah ba tare da wata hujja ba. To kuma baya ga wannan, yayin da za a samu mai faɗa musu gaskiya ya fito yana faɗa musu gaskiya, to za ka ga alamar ɓacin rai a fuskarsu, ba sa iya jure a karanta musu ayoyin Allah. Shi ne Allah subhanahu wataala yake ambatar cewa, yake nuna cewa ba su yarda da ayoyin Allah ba, duk da kasancewar ayoyin Allah ɗin nan a bayyane suke ƙarara, babu wani abu a cikinsu wanda yake da wuyar fahimta. Allah ya yi bayanin ayoyinsa a fili, wanda ayoyi ne duk wanda za a karantawa zai fahimci abin da ake gaya masa, babu wani nuku-nuku a ciki, babu wani zaurance a ciki. Magana ce wacce take wato akan turba totar dodar aka ta fito garau, babu abin da ba za a gane a cikinta ba. Amma ba sa son su ji wannan cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu, ana nufin ayoyin alqur'ani, bayyinatin, alhalin ayoyin nan bayyanannu ne, ayoyin nan wato suna bayanin abu a fili ƙarara, suna bayyana tauhidin Allah subhanahu wataala, suna bayyana gaskiyar annabtar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yayin da za su ji ana musu bayanin ayoyin Allah da cewa ga abin da Allah ya ce a bauta masa shi kadai, kada a bauta ma wani ba shi ba. Su ji ana maganar cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi shine gaskiya, shine shari'a, a kansa za a bauta wa Allah. Su ji ana faɗar wannan, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, to zaka gane wato ɓacin rai a fuskokin waɗanda suka kafirta. To ba sa son su ji ana karanta ayoyin Allah, ba sa son su ji ana karanta musu tauhidi, ba sa son su ji ana karanta musu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa son su ji ana ce musu ga addinin gaskiya, ga addinin Allah. Da zarar aka fara karanta wannan, to zaka ga alamun ɓacin rai da fushi wato a cikin abin da ya cika zuciyarsu, ya cika fuskarsu, wato abin da yake cikin zuciyarsu na ƙiyayya ba zai iya buya ba, ba zai iya buya ba, sai ya bayyana a fuskarsu. Wanda kuma wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani wanda baya son gaskiya, kamar yadda ɗabi'ar mai son gaskiya take. Wanda yake son gaskiya, yayin da ake garanta masa ayoyin Allah, to za ka ga alamar tsoron Allah kuma a fuskarsa, za ka ga alamar ya kaɗu, za ka ga alamar ya wato ya tsorata. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq. Haka ne yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda mu'minai Har kullun yayin da za su ji ana karanta Alƙur'ani, to in abin ya ratsa zuciyarsu ba za su iya jurewa ba, sai ka gani a fuskarsu. Kaga idanunsu yana fitar da hawaye, suna ta kuka saboda tsoron Allah, saboda gaskiyar da suka ji ana faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani ya sa su su dinga wato ƙara jin wani imani yana ƙara shiga zuciyarsu. To haka nan wanda shi kuma ba gaskiya yake so ba, shi kuma yadda za a riƙa karanta masa gaskiya, ana karanta masa hujja, to a kuma a lokacin za a ga ransa yana ta ƙara ɓaci, za a ga yana ta ƙara wato shan kunu, yana ƙara murtukewa, alamun ɓacin rai yana ta ƙara bayyana a fuskarsa, ba zai iya haƙuri ya danna abin ba. Allah ce ya kadu ne yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina, kamar sa auka ma waɗanda suke karanta musu ayoyin, wato saboda ɓacin rai da fushi yayin da ake karanta Alƙur'ani, kamar ainihin sa aukawa masu karanta musu Alƙur'ani da wato sa auka musu da duka ko da zagi ko da munanan maganganu, saboda kasa juriya da suke yi na su ji karatun Alƙur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa kabura 'alal mushrikeena ma tad'uhum ilayhi, abin da kake karantawa wato mushrikai kake kiransu zuwa gare shi ya musu girma, ba za su iya jurewa ba. Ce laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi karihun, mun zo muku da gaskiya amma yawancin ku ba ku san gaskiya, kuna nuna kiyayya ga gaskiya. Anan alladhina yatluna alaihim ayatina da Allah ya ce yakaduna yasluna bil ladina yatluna alaihim ayatina, masu karantawa kafirai ayoyin Allah, ko dai ana nufin shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da zai tsaya a cikin su yana wa'azi yana karanto ayoyin Allah da aka saukar masa, kai ka ce za su auka masa da duka ko da baƙaƙen maganganu. Saboda haka anan an ambaci jam'i amma ana nufin mutum ɗaya. Yatluna alaihim ayatina ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan usulubi ne sananne a cikin Larabci, itlaqul jam'i ala alwahidi, ayi amfani da jama'a amma ana nufin ɗaya. Kamar yadda Allah ce wa qala wa qauma nuhin lamma kazzabu ar-rusula aghraqnahum, wa qauma nuhin da ko mutanen Annabi Nuhu lamma kazzabu ar-rusula, yayin da suka ƙaryata manzanni, ana nufin yayin da suka ƙaryata manzan Allah Nuhu alaihi salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga bawan Allah.
To, masha Allah.
Da fasto ne. Ya zama rabara. Ya sake tsallakewa matsayin rabara, yanzu apostle ne.
Masha Allah.
Matsayi na ƙwaƙwalwa ya karɓi kalmar shahada.
Shi ba za mu tambaye shi cewa wani ya matsa masa ba, dan ya fi ƙarfin a matsa masa. Ba za mu ce wani ya turo shi ba, tsoron wani ya sa, ba za mu faɗi haka ba. Mun san abin da yake karantawa ne yake ji, ya gamsu da abin, saboda haka ya zo ya bayyana kalmar shahada a gabanmu. Ɗan uwa, za ka shiga musulunci? Yawwa. So a musulunci ne kamar yadda watakila na san ka karanta tun da kai mai karatu ne, yana nufin bautar Allah shi kadai. Mu a addinin musulunci ba a yadda a bauta wa kowa ba sai Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya aiko da saƙon ƙarshe. Daga shi babu wani annabi da za a saki. Ya zo da dukkan abin da annabawa suka zo da shi, ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace su. Har daga cikin annabawa na ƙarshe su ne Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, sauran annabawa da Allah ya aiko dukkansu ya zo da abin da yake tabbatar da abin da suka zo da shi. Saboda haka musulunci shine yarda da kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, da kuma yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Haka nan dukkan annabawa da manzanni da suka wuce dukkan su manzannin Allah ne. Ka yarda da wannan? To alhamdulillah. So zan faɗi kalmar shahada, in na faɗa sai ka maimaita, daga nan ka zama kamar kowa, kamar kowane musulmi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Shikenan ka zama musulmi yau kamar kowa, ba ka da bambanci da wanda ya daɗe kuma aka haife shi a musulunci, da wanda iyayensa da kakanninsa duk musulmi ne, da wanda ya shiga yau. Bambancin su kawai shine wanda ya fi karɓuwa, ya fi tsoron Allah. Babu bambanci dan mutum ya daɗe a cikin musulunci da wanda ya shigo yanzu. Kuma muna fatan yadda ka kai matakin rabaran ko fasto, yawwa, wanda ya kai wannan mataki, muna fatan ka zama babban limami addinin musulunci, kuma ka zanto mai tasiri ƙwarai da gaske wajen da'awa zuwa ga addinin musulunci. Yan uwanka da sauran abokanka waɗanda ba su gane ba, kai ƙoƙarin ka ganar da su, su ma zama musulmi kamar ka, domin a gudu tare a tsira tare. Za ka je ka yi wanka, sannan ka karke bakinka har zuwa faɗuwar rana. Ya suna ne? Usman. Shi kenan ba. Dama sunanka kenan? To alhamdulillah.
Malam ya tashi da maka shekara 20 ana gwagwarmaya da shi.
Allahu akbar.
Ya faɗa a faɗa. Yau na zo kawai kira shi da ya kira.
Alhamdulillah. To Usman shine mutum na huɗu a tarihin musulunci, shine mutum na uku. Wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abubakar, Umar, sai shi. Kuma wanda ya taimaki addinin musulunci da dukiyarsa da ƙarfinsa da iliminsa da addininsa. Muna fatan za ka koyi da mai wannan suna, ka zanto cikin waɗanda za su yi tasiri, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka abin da za ka ciyar domin Allah. Allah ya ba mu sabati mu da kai gaba ɗaya.
Duk mun yi khulafa al-arba'a mun yi su a tafsirin ba.
Masha Allah. Mala yake cewa duka khulafa ɗin nan mun same su, akwai wanda ya musulunta sunan shi Abubakar, akwai wanda ya musulunta sunan shi Umar, akwai wanda ya musulunta sunan shi Aliyu, ga kuma Usman mun samu. Halifofi huɗu sun tabbata. Malam Allah subhanahu wataala ce kaduna yasnuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna kusa su auka ma waɗanda suke karanta musu ayoyinmu. Muka ce malaman tafsiri wasu sun ce wannan jam'i da aka yi na cewa masu karanta musu ayoyinmu ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a larabci akan yi amfani da jam'i ana nufin mutum ɗaya. Sannan wasu daga cikin malaman tafsiri kuma suka ce a nan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai waɗanda za su riƙa karantawa a masu wato mabarnata ayoyin Allah, su kuma suna jin bacin rai da wannan ayoyin Allah da ake karanta musu, har ma suna dab da su kai musu farmaki ko su gaya musu baƙaƙen maganganu. Malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa ahlul batili, waɗanda suke masu bin ƙarya mabarnata, har kullum ƙirjinsu yana ƙunci yayin da suke jin ana karanta, ana faɗar gaskiya, ba sa so, ba sa jin daɗin faɗarta. Sheikh Muhammad Ali Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir yake cewa wa hakaza tara ahlal bid'i al-mudilla idza sami'a al-wahid minhum ma yatluhu al-alim alaihim min ayati Allah, min ayati al-kitab al-aziz aw min as-sunnati as-sahiha mukhalifan lima i'taqadahu min al-batil wad-dalala. Ash-Shawkani yake cewa kamar haka ne zaka ga masu bin bid'o'i na bata, idan ɗaya daga cikinsu ya ji abin da wani malami zai zo yana karanta masa na ayoyin Allah, na littafin Allah mai girma, ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya, wacce ta saba wa aqidarsa, ta saba wa ƙaryar da yake kai ko ɓarnar da yake kai, yace ra'aita fi wajhihi min al-munkari, zaka ga alamar bacin rai a fuskarsa, zaka ga fuskarsa ta wato ta turbine, baya jin daɗin abin da ya ji ana karantawa. Ma law tamakkana min an yasduwa bidhalika ala al-alim la fa'ala bihi ma yaf'aluhu bil mushrikeen. Da a ce yana da iko ma lokacin da mai wa'azin yake wa'azin ko mai karantarwa yake karantarwa, zai iya auka masa da duka, amma saboda ba yadda ya iya haka zai tsaya yayi ta nuna bacin ransa a fuska. Shaukani yake cewa wa qad ra'ayna wa sami'na min ahli al-bid'i ma la yahitu bihi al-wasf. Shaukani wanda ya rayu a Yaman kuma ya tashi a cikin mabiya aqidar Zaidiyya, wani ɓangare ne na Shi'a, yace mu mun ga mun kuma ji Abinda ma yafi ƙarfin mu wasafta irin wannan, saboda shi ya karkata zuwa ga sunna, ya rungumi sunna, ya bar aqidar da ya tashi a cikinta ta aqidar Shi'a Zaidiyya, kuma ya karkata har ila yau zuwa ga fahimtar addini daga sunnar Annabi sallallahu daga Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tsantsa, ba tare da gauraye ba. To wannan ya haɗa shi rigingimu sosai da mutanen lokacinsa. Da haka ya ce mun ga irin wannan daga 'yan bid'a, yayin da zamu zo muna karanta musu gaskiya, muna faɗar gaskiya, muna faɗar falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna tsawatarwa akan kushewa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to muna ga ɓacin rai daga wajensu. Yace to wallahu nasirul haqqi wa muzhirud din, Allah kuwa a koyaushe mai taimakon gaskiya ne, kuma sai ya bayyana addinin sa karara. Wadahidul batil, kuma sai ya yi rugurugu da ƙarya. Wadamigul biɗi, ya daga daga da bid'o'i. Wa hafizul mutakallimin bima akhadha alaihim, bima akhadahu alaihim, kuma sai ya tsare masu fitowa su faɗi su cika alkawarin da Allah subhanahu wataala yayi da su na cewa su bayyana abin da suka sani na gaskiya. Almubayyinina lin-nasi ma nuzila ilaihim, waɗanda suke wa mutane bayanin gaskiyar da Allah subhanahu wataala ya saukar musu. Sannan Allah ya ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kace yanzu bana ba ku labarin abin da yafi wannan muni ba, abin da yafi wannan muni, wato ko dai abin da kuke ganin shi yayi muku muni shine alqur'ani da ake karanta muku, ranku yana ɓaci, to ku bari in gaya muku abin da yafi shi muni. Kuna ɗaukan alqur'ani wani abu mummuna ne da yake sa ranku ya ɓaci, to zan gaya muku akwai wata wuta tana nan da Allah ya alkawarinta, ya tanade ta ne ga waɗanda suka kafirta, tir da wannan makoma. Ko kuma zan gaya muku abin da ya fi wannan muni, wato abin da ya fi wannan ɓacin ran da kuke nunawa, shine wutar da Allah subhanahu wataala ya tanada da zai shigar da ku kafirai. Ko kuma in gaya muku abin da ya fi wannan muni, wannan ƙoƙarin aukawa masu faɗa muku gaskiya da kuke yi, to abin da ya fi wannan shine wutar da Allah subhanahu wataala ya tanada ranar gobe kiyama. Malamai duk sun faɗi kowane ɗaya daga cikin wannan tafsiri na cewa wannan zalikum ɗin zai iya komawa, ko ismul ishara ne zai iya koma zuwa ga alqur'ani. Shine tafsirin da Alwa Abul Hasan al-Wahidi da Al-Baghawi da Ar-Ras'ani, Qurtubi, Ibn Ashur, da haka suka fassara ayar. Wasu kuma suka tafi akan cewa ana nufin wato su masu karanta musu alqur'ani, ba yanzu kuna jin haushin waɗanda da suke karanta muku alqur'ani ba, to ku bari in gaya muku abin da yafi wannan, shine wutar da Allah ya tanadar muku. Wannan shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Wasu kuma suka ce a ana nufin as-saqo din, wannan ƙoƙarin ku aukawa mutanen kirki da kuke yi, ku bari in gaya muku abin da yafi wannan ma ciwo, shine wutar da Allah subhanahu wataala ya tanada domin ku a ranar gobe kiyama. Wannan shine tafsirin al-Biqa'i a cikin littafin sa Nazmud Durar. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da wannan makoma idan ta zanto ita ce wuta, babu shakka makoma ta munana, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Lalle wannan matabbata da wannan mazauni yayi muni ƙwarai da gaske. Allah ya ci gaba da cewa
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu, an ba da wani misali sai ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar koda kuda ba, wala wajtama'u lahu, koda ko za su yi taron dangi. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an, idan kudan nan ya wabce musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwato shi daga wajensa ba. Da'ufa at-talib wal matlub, da mai nema da wanda ake nema duka sun yi rauni.
Allah ya ce wa ma qadarullah, ma qadarullah haka qadri.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah ce ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Lalle Allah mai ƙarfi ne kuma gagara ba ɗau. Wannan aya daga jin ta an san tafsirin ta yana da ɗan faɗi. Kuma ga bakinmu da suka zo daga Kano suna ta zazzare ido. To wannan aya kamar yadda muka gani misali ne Ubangiji subhanahu wataala ya bayar kuma ya kira mutane. Wannan ya ayyuhan nas ko dai yana kira ne mushrikai waɗanda suke bautar wani ba Allah ba, su ake nufi da ya ayyuhan nas. Ibn Ashur yana cewa uslubin Alqur'ani ne wannan. To sanda za a kirawo mushrikai aka ce da su ya ayyuhan nas, idan mu'minai za a kira a ce ya ayyuhal ladina amanu, idan kuma Ahlul kitabi ne za a kira a ce ya Ahlul kitabi, yahudu da nasara. Saboda haka a wajen a fahimtar sa ya ayyuhan nas ana nufin ya ku mushrikai, ko da ko kuma ana nufin mushrikai da wannan kiran, amma misali ne da aka ce kowa da kowa ya zo ya saurara. Saboda haka da mushrikin da wanda ba mushrikin ba kowa ya saurari wannan misali da Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo mushrikai don su saurare shi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba da wannan misali ne don ya kusanto da wato ya kusanto wa da hankula irin wauta da rashin hankali da rashin tunani da rashin hangen nesa na masu bauta ma wani ba Allah ba, su riƙe shi suna zaton cewa zai taimaka musu ranar gobe kiyama, ko abin da suke yi din na bautarsa zai amfane su ko a nan duniya ko a lahira. Allah ya ba da wannan misali. Ya ba da misali ne ga abubuwan da suke bautawa. Duriba mathalun, Allah ya ba da misali na waɗannan abubuwan da kuke bautawa ba Allah ba. To ku saurari wannan misali, ku kasa kunne, ku ba da hankalinku, ku yi tadabburi a cikin abin da kuke ji, domin sauraron kaɗai ba shi ake buƙata ba, ana buƙatar sauraro ne tare da tadabburi, domin ya zanto an saurara ba tare da tadabburi ba, to wannan sauraron ba zai yi amfani ba. Allah ce waɗannan da kuke kira ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba su isa su halicci koda kuda ba, koda kuda, wai law ijtama'u lahu, koda su yi taron dangi, koda duka ababen da kuke bautawa daga cikin mutane da aljanu da waɗanda kuke bautawa waɗannan sassaƙi sassaƙi duk da kuke bauta, da za a tattara su guda su taimaka wa junansu, kowa ya kawo wata gudunmawa akan cewa su halicci wata halitta da take kamar ƙuda. Allah ce ba za su iya halittarsa ba. Ce duka wani abin bauta da ake bautawa ba Allah ba, su taru a guri guda, a fili guda, kowa ya waje, wato ya baje wato ƙwaƙwalwarsa da ƙoƙarinsa da ƙwarewarsa da ƙwanjinsa da ƙarfinsa, ya kawo ya ta ƙarƙare, ya ƙura a daka, ya kawo abin da zai iya kawowa. To da za su yi haka, Allah ce za su tashi a banza, za su iya halittar ko da guda ba. Wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wannan da kuke bautawa ba Allah ba, ba za su iya halittar kowane irin abu ba, sai dai su a kirkira su. Ya zo a cikin sahihaini hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharratan aw liyakhluqu habatan aw sha'ira. Wane ne azzalimi kamar wanda zai ce yana zai riƙa kwaikwayon halittata, zai ce zai kwaikwayi irin halittata? To in sun isa falyakhluqu dharra. Asalin zarra ana nufin dan tururuwa shine zarra, shine mafi ƙarancin abin da Larabawa suke misali da shi a kankanta, wato jaririn dan tururuwa. Ta tanganta tururuwa ya take, bare kuma jaririnta. Ba na jin a cikin mu na akwai wanda taba ga jaririn tururuwa. Taɓa ganin tururuwa ta haihu ga jaririn nan tana shayar da shi ba. Ko wanda ya gani. To Larabawa suna amfani da misali sigarun nam shine zarra. To Allah subhanahu wataala ce to su halicci kamar jinjirin tururuwa in sun isa. Aw li yakhluqu habatan aw sha'ira, ko wata ƙwaya wanda da ake shukawa Gero ko ta dawa ko ta masara ko ta alkama, su ƙirƙire ta mana. Babu wanda ya isa yi wannan, saboda halitta aikin Allah ne, shi kaɗai yake ɓanta da wannan. Babu wanda ya taɓa da'awar cewa shi yana yin halitta. Don rashin kunyar wanda zai yi wa Allah rashin kunya, bai taɓa da'awar cewa ya yi halitta ba. Don abu ne mai sauƙi a ce to ka yi halittar magani, a gaya masa mafi ƙasƙancin abu. Allah ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan da ƙuda zai wabce musu wani abu, zai wabce musu wani abu, a nan ba a ce zai ɗauka ba, a'a, zai wabce ya ƙwace ba tare da suna so ba. Kamar irin turare da ake zuwa ana yayyafa wa gumaka, ana yayyafa musu wata turare ko wata hoda, ko kuma wasu sakarkaru da suke aje abinci, aje kayan marmari a gaban gunki, aljanin da suke tare da gurin su cinye, ko gardin da aka aje yana gadin ya cinye, suka dawo su yi ta murna cewa an karɓi abincinsu an ci. To da a ce ƙuda zai zo ya faɗa kan wannan abincin ko kan wannan turaren, ya ɗan yagi wani abu ya gudu, ba su isa su kamo ƙudan nan su kwaci abin da yake gurinsa ba, ba za su iya dawo da abin ba. Lan yastanqidhu, ba za su iya ba, duk da cewa ƙuda ɗin nan ba wani abu ne. Don kana taɓa shi shikenan zai faɗi, kana ɗan bige shi shikenan zai faɗi ya mutu. Ba wani daraja ce da shi ba, ba wani ƙarfi ne, ba wani ƙarfa ne, sauro ma ya fi shi ƙarfi. Amma duk da haka, duk da rauninsa, duk da ƙasƙancinsa, ba za su iya ƙwatar abin da ya ƙwata daga wajensu ba. Da'ufa talib wal matlub, kaga mai nema da wanda ake nema duka sun yi rauni. Su waɗannan allolin da ake bautawa ba Allah ba, ba za su iya ƙwato waɗannan abu da yake hannun kuda ba. Shi ma kudan duk da rauninsa, duk da rauninsa ba za su iya ƙwatowa ba. In ya zama at-talibu ana nufin su gumakan, al-matlub shi kuma kudan, dukkaninsu sun yi rauni. Ko kuma at-talibu shine al-abidu, mai bautar gumakan, da shi al-matlubu su ne gumakan da ake bautawa, duk sun zanto masu rauni, ba wani wanda zai iya tsinana ma wani wani abu. To wannan shine gundarin misalin da Allah subhanahu wataala yayi fashin bakin sa. Sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda da ikon sa ne da kudurarsa da iyawarsa da rahmar sai ba mu dama har muka sake samun wannan dama ta mu haɗu a wannan guri, a wannan shekara, a wannan wata mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, domin mai waɗannan kwanaki muna fassara Alƙur'ani mai girma. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya mara iyaka akan wannan. Muna kuma fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ba mu dama cikakkiyar lafiya domin sake samun zuwa mu zauna a wannan guri domin ci gaba da tafsirin wannan ayoyi na Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya sa abinda muke karantawa, muke ji na faɗar Allah subhanahu wataala da manzansa, ya zanto mana sanadiyar tsira rayuwar duniya da ta lahira. Allah subhanahu wataala ya sa Alƙur'ani ya zanto wanda zai cece mu ranar gobe kiyama. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma dole ne mu gode wa waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa wannan tafsiri ya samu yiwuwa a wannan shekara, kuma ya kasance har an zo ƙarshensa a wannan rana. Muna godiya ga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta nan jihar Bauchi, ta nan local government na nan Bauchi da kuma ta jihar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Barista Garba Hassan, da shine shugaban ƙungiya na Izala, da kuma jagorancin babban limamin wannan masallaci Sheikh Ibrahim Idris, wanda shine shugaban wato Izala na wannan local government ta Bauchi, da kuma shugabancin shugaban kwamitin tafsiri shine Alhaji Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, wanda tare da 'yan kwamitinsa da sauran waɗanda suka taimaka aka samu wannan tafsiri ya yiwu bayan taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Muna yi musu fatan alkhairi, wannan ƙoƙari da suke ta yi ba gajiyawa, Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a cikin mizaninsu. Kamar yadda muke miƙa godiya ga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke ganin wato suke tsayawa su ga cewa a ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan a irin wannan wata mai alfarma an gudanar da irin waɗannan darussa na Alƙur'ani a masallatai a garuruwa daban-daban, suke tura malamai, suke kuma tsayawa su ga cewa hakan ta tabbata. Muna yin addu'a Allah subhanahu wataala ya saka wa jagororin Wannan ƙungiya da alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu wannan ayyuka da suke cikin mizaninsu na lada. Kamar yadda ba za mu gushe ba, muna godiya ga gwamnatin wannan jiha ta Bauchi, wanda a koyaushe suke taimakawa wajen ganin irin wannan tafsiri an yi shi lafiya, an gama lafiya, kuma duk wasu abubuwa da za a buƙata na ganin cewa tafsirin ya yi nasara suna taimakawa da wannan. Muna godiya ga wannan gwamnati. Muna tare da ainihin wakilin gwamna wanda ya saba zuwa rufe taro, to kasancewar baya gari ya turo mana wakilinsa, shine kwamishinan addinai, Honorable Umar Babayo, wanda muna tare da shi a yanzu. Muna musu godiya. Allah subhanahu wataala ya musu jagoranci, Allah subhanahu wataala ya shige musu gaba, Ubangiji ya dafa musu a cikin wannan nauyi da Allah subhanahu wataala ya dora musu. Allah subhanahu wataala ya ba su ikon sauke wannan nauyi lafiya, su gama lafiya, su haɗu da Allah subhanahu wataala lafiya. Abin da ya fi ƙarfin su Allah ya iya musu. Sannan kuma har wa yau muna godiya ga masarautar Bauchi, wadda a kullum wannan masarauta suna tare da mu, suna tare da mu, suna nuna mana ƙauna, suna ba mu shawarwari masu kyau. A yanzu haka muna tare da wakilin mai girma, abin mai martaba sarki, shine ainihin Galadiman Bauchi, wanda muke tare da shi, Alhaji Sa'idu Jawo, yana tare da mu a yanzu, kuma daman can yana daga cikin waɗanda suke halartar wannan guri domin sauraron tafsiri. Sai mai martaba ya ba shi umarnin cewa ya wakilce shi don halartar wannan rana, domin a samu ya samu halartar rufe wannan tafsiri. Muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ma wannan masarauta daraja, Allah ya ɗaukaka ta, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa mai martaba lafiya da tsawon rai, Allah subhanahu wataala ya masa jagoranci. Kamar yadda dai har ila yau ba za mu manta da dukkan jami'an tsaro ba waɗanda suke taimakawa wajen ganin cewa an yi irin waɗannan tarurruka lafiya, an gama lafiya, su ga cewa sun ga an tsare rayukan mutane da ababen hawansu, ba a samu wani abu na tarnaƙi ko na tashin hankali ba, tun daga 'yan sanda da hukumar DSS ta farin kaya da civil defense da sauran hukumomin tsaro da kuma hukumomi na wato kare hatsurra da suke ayyukansu a kullum, ganin cewa irin waɗannan tarurruka da ake a ko'ina an yi an gama lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taya su ayyukan da suke yi. Kamar yadda ba za mu manta da 'yan agajinmu ba, 'yan agajin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sauran 'yan agaji da suke taya su ayyuka irin waɗannan, a kullum suna tare da mutane wajen ƙoƙarin an sai daidaita ababen hawa da ba su hanya da kawar da cunkoso da ayyuka da iri-iri na su ga cewa an yi taro irin wannan an gama lafiya. Muna musu addu'a da shugabanninsu duka, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani, Ubangiji ya yi musu kyakkyawan jagoranci. Kamar yadda ba za mu manta da mai masaukin mu ba duk shekara, Alhaji Umaru Yami, wanda muke sauka a gidansa kuma yake tarerai da bakin da suke zuwa kullum da su da kwamitin wannan tafsiri. Muna masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya kara masa tsawon rai, Ubangiji subhanahu wataala ya masa jagoranci. Sannan muna godiya har ila yau ga kafofin watsa labarai, tun daga talabijin, rediyo da waɗannan kafofin watsa labarai na zamani da suke yaɗa waɗannan karatuttuka ko'ina. Duk shekara ana samun ci gaba wajen ƙara samun yaɗuwar waɗannan karatuttuka a wurare da jihohi daban-daban. Da farko muna godiya kuma muna addu'a ga wanda shi ne farkon wanda ya fara sa irin karatuttuka a wajenmu a gidan rediyo, wannan tafsiri da muke yi. Muna masa godiya, shi kaɗai ya fara, daga baya abubuwan suka yi ta ci gaba, wanda dama wannan shi ne sunnar Allah a cikin kyakkyawan aiki. Duk sanda kyakkyawan aiki ya zanto karɓaɓɓe a gurin Allah, to hayayyafa yake yi, za ga yana ta ƙara haɓaka, yana ta ƙara haɓaka. Muna fatan dukkan wani wanda ya koyi da irin aikinsa, Allah zai ba shi ladan wannan, ba tare da ya rage masa ladansa ba. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai mai amfani, Allah ya albarkaci zuriyarsa. A Kano bana kusan gidajen rediyo 15 da talabijin suka sa wannan karatu. An yi babban sa'a bana Bauchi ta zo ta biyu, domin an samu kafofin watsa labarai a jihar Bauchi guda 9 wanda suke yaɗa wannan. Sannan kuma Niger Republic, a ƙasar Niger, su kuma suka zo na uku.
Suna da kafofin watsa labarai guda shida da suke ainihin watsa wannan karatu, sannan sauran kuma wurare da aka sa a cikin wasu jihohi na nan arewacin Najeriya. Za mu yi godiya ga dukkan waɗanda suka ɗauki nauyin saka waɗannan karatuttuka a kafofin watsa labarai da su kansu kafofin da suka ba mu wannan dama aka sa karatuttuka a cikinsu. Wasu kafofin ma da kansu su suka ɗauki nauyin sanya wannan karatun ba tare ma da sun nemi tallafin kowa ba, kamar uwa maba da mama, ko mu ce kaka ma, Sunna TV. Sunna TV ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Umar da Sina, wanda duk shekara a wannan tafsirin yana na gaba-gaba da ake sawa a cikin wannan jiha, a cikin wannan kafa ta Sunna TV, kuma kowace shekara ana samun ci gaba fiye da yadda yake a shekarar ta gabata. Yanzu bana daga zarar an yi tafsirin a nan take za su tura shi, kuma a ran nan za a gan shi. Haka aka samu a wannan abin din. Haka nan muna godiya ga Shenzhen Global Company wanda suka ɗauki nauyin sa wannan karatu a Africa TV. Haka nan kuma Albani TV su ma sun saka, hukumar gidan talabijin na Albani su suka ɗauki nauyi. Akwai NTA Kano wanda shi Shenzhen Global Company su ne suka ɗauki nauyin sawa. Haka nan akwai Aminci FM Kano wanda su ma Alhaji Kabiru su Gungun da kuma Sautul Haq su suka ɗauki nauyin sawa. Hakanan akwai Garanti FM a Kano wanda TM Yola Charitable Foundation su suka ɗauki nauyin sawa. Hakanan akwai Rahama Radio da kuma Pyramid FM Kano da kuma Aminci FM Kano da Premier, afwan, da Aminci FM Kano, da wannan duka kwamitin Sautul Haq su suka ɗauki nauyin sawa a waɗannan kafofin watsa labarai. Hakanan akwai Premier FM Kano da kuma Jalla FM Kano wanda Sufaye Investment su suka ɗauki nauyin sa karatu a nan. Hakanan akwai Express FM Kano wanda Dr. Alhaji Ɗanlami Hayyo, ciyaman na Subeb ta Kano, su shi ya ɗauki nauyin wannan sawa. Hakanan akwai S Radio Kano wanda kwamitin Sautul Haq su suka ɗauki nauyi. Akwai Garanti FM Kano wanda Shenzhen Global Company, wannan Shenzhen Global Company sun ɗauki nauyin sa karatuttuka a gurare daban-daban, kuma ba ma a azumi ba, suna ci gaba da taimaka ma Sautul Haq wajen ganin an yaɗa karatuttuka a ko'ina a cikin ƙauyuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da shugabanninsu suke yi, Ubangiji subhanahu wataala ya wuce musu gaba, ya musu jagoranci. Hakanan akwai Premier FM Kano wanda wani bawan Allah ya ɗau nauyi. Akwai Vision FM Kano wanda hukumar gidan rediyon da kanta su suka ɗauki nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Globe Bauchi, Globe FM ko ta Bauchi wanda Alhaji Balawunti shi ya ɗauki nauyi. Akwai Atap Bauchi wanda Alhaji Shehu Buba, wato sabon sanata mai jiran gado, ya ɗauki nauyi. Akwai kuma BRC FM Gamawa wanda Dr. Sheikh Ibrahim Disina shi ya ɗauki nauyi. Ka duba, bayan nauyin Sunna TV kuma ya gangaro nauyin rediyo ba. Allah ya saka da alheri. Akwai BRC FM Toro wanda Alhaji Shehu Buba sanata. Hakanan akwai BRC FM Alkaleri wanda shi ma Alhaji Sanata Shehu Buba shi ya ɗauki nauyin sa karatu. Sannan akwai BRC FM Toro wanda iyalan Alhaji Adamu Garkuwa suka ɗauki nauyin wannan. Hakanan akwai BRC FM Jama'are wanda Alhaji Ismaila Magaji da Nejin Jama'are ya ɗauki nauyi. Akwai BRC FM ta Jama'are wanda Alhaji Musa Tukur ya ɗauki nauyi. Akwai Andaza da Alhaji Abdulkadir Isawa ya ɗauki nauyi. Akwai Jigawa FM wanda limamin gwamnati gidan gwamna, gwamnatin jihar Jigawa ya ɗauki nauyi. Ga hadda limamai duka suna aikin Allah baya ga limancin da suke yi. Akwai Queen FM Zaria wanda Alhawariyuna Foundation su suka ɗauki nauyi. Akwai Vision ta Katsina wanda Alhaji Abdullahi Abubakar Darma shi ya ɗauki nauyi. Akwai Jewel Gombe, Jewel FM Gombe wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyi. Akwai Garkuwa FM Sokoto wanda shi ma wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi.
Akwai Fulaka a Yola wanda Iya Abbas Foundation su suka ɗauki nauyi. Akwai Ansar FM Maiduguri wanda injiniya Malam Kele MK ya ɗauki nauyi. Hakanan ya kuma ɗaukan wani nauyin har ila yau a BRTV Maiduguri, injiniya Malam Kele shi ya ɗauki wannan nauyi. Hakanan akwai NBS Kefi wanda Honorable Gaza Jonathan ya ɗauki nauyi. Yana jin ɗan majalisa ne ko? Ɗan majalisa ne na tarayya. Gaza Jonathan shi ya ɗauki nauyi. Akwai Rahama FM Abuja wanda General Abdullahi Sarki Mukhtar retired shi ya ɗauki nauyi. Akwai kuma Amfani Maradi wanda Alhaji Abubakar Kantin ko? Kantin Sauki shi ya ɗauki nauyi. Sannan akwai Al'umma na Niamey wanda Alhaji Bashir Shitu Isa ya ɗauki nauyi. Akwai AMF, AM, FM, a Ama kai, Ama FM Maradi wanda shi ma Alhaji Malam Abdulkadir Sa'idu ya ɗauki nauyi. Akwai Alheri FM Maradi wanda gidan rediyon su suka ɗauki nauyi. Akwai Nagarta Maradi wanda Alhaji Mustapha Rimbo shi ya ɗauki nauyi. Akwai kuma Alhuda FM Zandar wanda shi ma wannan gidan rediyo ya ɗauki nauyi. A nan Albarka FM, na manta ban faɗa ba, Albarka FM ta nan Bauchi, kwamitin tafsiri su suka ɗauki nauyi. Haka nan kuma akwai Muhasa FM wanda take Kano, wanda Alhaji Sani Kalamu Wahid, wani babban almajiri na, shine ya ɗauki nauyi. Saboda haka muna musu addu'a duka waɗannan, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ladan adadin waɗanda za su ji waɗannan karatuttuka su yi aiki da su har zuwa tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya yaukaka musu dukiyarsu, ya sanya albarka a dukiyarsu, ya sanya albarka a rayuwarsu, ya sanya albarka a zuriyarsu. Allah subhanahu wataala ya wuce musu gaba cikin lamuransu, abin da ya fi ƙarfinsu Allah subhanahu wataala ya iya musu. Duka waɗanda suka taimaka wajen yada wannan karatu, musamman waɗannan masu kyamarori da waɗannan masu wayoyi waɗanda suka ɗauka suka sanya a cikin kafofin watsa labarai na zamani, abin nan, social media platforms da muke gani ta Facebook da Twitter da abin nan WhatsApp da Instagram da waye kuma da sauransu, duk da suka yada waɗannan karatuttuka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kyamaraman da suke ɗaukan karatu koyaushe a nan da Sunna TV da sauran waɗanda suke taimaka musu, Allah ya ba su lada, Ubangiji ya sa musu a mizani. Baƙinmu da suka zo daga ko'ina domin halartar wannan taro, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi wannan tattaki nasu ya sa musu a mizani. Allah subhanahu wataala da suka zo lafiya ya mai da su gida lafiya, suna masu cin ganima, suna masu aminci. Muna godiya ga 'yan uwa duka da suka halarci wannan wuri, da waɗanda suka yi mana addu'a, da wanda suka nemi addu'a a wajen mu, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sake haɗa mu a wasu shekaru masu zuwa a irin wannan wuri cikin wannan aiki na alkhairi. Da wannan ne nake cewa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai kyau a taimaka a saurara mu karasa sauran program da ya rage cikin mintuna ya kaɗan. Don shi ma nau'i ne na gwada ana kare kuma nau'i ne na girmamawa wasu shugabannin. Kai tsaye bari mu fara da gayyatar shi shugaban kwamitin tafsirin wannan masallaci wanda wannan tafsiri ke ƙarƙashinsa, a Sardauna Musau Alhaji Ahmad Ilyas, inda zai zo ya mana bayani a taƙaice, jawabi na jagoranci da ya yi. Assalamu alaikum. Samari, kun ga.
A yi haƙuri a tsaya.
A yi haƙuri.
A yi haƙuri mu gama.
Don Allah, kun ji malama na cewa a yi haƙuri.
Da Allah, a yi haƙuri mu kammala sai a tashi. Bismillah.
Ya mu hadisi, dan Allah ku yi haƙuri. Annabi ya ce, "Man sa'ala billahi fa a'tu." Wanda ya roƙi da Allah, wa shi
Karo. Kana karatu sai sabai gaisuwa ba, kai haƙuri.
Ya ba komai.
Alhaji Ahmad Ilyas.
Masha Allah.
A ina, ai wasu magana kawai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bayan ɗimbin godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ruwa, hakikanin gaskiya muna gode wa Professor malamin Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma murna ga Allah yake ba shi lafiya a kowane lokaci yake ziyarta mu da gabatar mana da wannan tafsiri. Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya sa da mu aljanna da su baki ɗaya. Abinda nake so in jawo hankalinmu a wannan tafsiri na bana shine wato mu yi amfani a kowane lokaci mu rinka lura da abubuwan da malam yake karantar da mu. Muna godiya ga Allah wanda muka zo a wannan zamani da Allah ya bamu malaman sunna ba a nan Najeriya ba, a duniya baki ɗaya, wanda suna matukan ƙoƙari wajen fahimtar da mu addini bisa ƙa'ida da aƙida. To wannan aƙida shine babban abin farin cikinmu, kuma kullum ba sa ƙaƙƙautawa wajen gaya mana abin da zai amfane mu. Mu abin da ya saura a gare mu shine mu yi sauraro na fahimta, don sai ka yi sauraro na fahimta za ka amfana da abin da malam yake gaya mana da kuma sauran malamanmu na sunna wanda suna nan birjik daga nan Bauchi da Najeriya baki ɗaya. Nau'i kaman huɗu ne muke sauraron wannan karatu. Akwai masu sauraro, akwai ɗalibai, akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, wanda dukkansu suna nan kuma muna amfana. Kuma salon karatun malam shine duka wannan nau'i za su amfana. Shi yasa za ku ga ya zauna yana bayani a aya ɗaya, wani lokaci ranar guda haka za mu ƙare ta. Wani lokaci za mu kwana biyu akan wata aya. Akwai kuma ayan da ta ja hankali na kamar Suratul Hajji da muka yi ɗin nan, aya ta 41. Wato in ka dubi tafsirin malam wanda ya bashi suna fayyataccen bayani na ma'anoni da shiryar Alkur'ani, shafi na 266 zuwa da 69, mujalladi na 4, to za ka ƙara gamsuwa da kwana wajen uku da muka yi yana bayanin wannan aya. Ba sai na tsaya na yi bayani ba, ni dai na ba ku reference in kuna so ku duba tafsirinsa na Hausa, wanda shine na farko da muka samu na Hausa, kuma yana taimaka mana matuƙa. To da sauran malamanmu na sunna wanda muna ganin su a Sunna TV, Dr. Ibrahim Disina, Allah ya maka albarka, Allah ya wa Sunna TV albarka. Muna ƙaruwa ba na wasa ba. Ni dai kaina na san kowane lokaci in nake da time a gida, ba abin da nake kallo sai Sunna TV. Akwai malamanmu na nan wanda suna fitowa suna bayani, akwai malamanmu na wasu wurare, akwai malamin da yake bani sha'awa akan Alkur'ani, shine Muhammad Sadis Zaria, Jamilu Sadis. Wato in kana sauraron sa gaskiya zaka tsinci wani abu. Akwai lokacin da ya yi wani bayanin alam ya alam bi anna Allah yara. Wato duk mai wani aikin barna da sauransu in ya sa wannan aya a ransa, to in mai imani ne yana masa birki. To na saurare shi kuma ya bayanin da abin basir da yara da abubuwa uku na wanda Allah yake kallon mutane da sauransu. To irin su in kana sauraron su gaskiya za ka samu amfani. Malam, Allah ya saka muku da muna matukan godiya kamar yadda kuka saba fahimtar da mu. Allah ya sa mu saba aljannar Firdausi, ya zama muna makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda ka zo nan lafiya, na fata Allah mai da kai lafiya da sauran baƙi da suka zo da sassa da dama kamar yadda malam ya gabatar da su a nan, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Na fata sauran mutane kuma da suke nan da sauransu, Allah ya mai da kowa gida lafiya, ya ba mu ladan watan Ramadan da dukkan alherori da ke ciki. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, Allah ya saka maka da alheri. Da Alhaji Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, da marigayi Tukur Ahmad, da Alhaji Rabo Abdulkadir, da Alhaji Siraju Jibrin. Duk wanda ya san masallacin Gwallaga ya san su a matsayin mawadata 'yan boko isassu a gari, waɗanda tuntuni an san su da son sunna. Tun gabanin gemun sannan ya fara Baki wajen shekara 30. Ina tunawa kullum muka zo muna kallon su suna fakin motar su, mu kuma muna fakin ɗin kekunan mu. Muna zuwa muna cin ragada da su, muna gani su yi sallah kuma da kyakkyawar rigar su. Muna fatan yadda Allah madaukakin sarki ya sa kuka yi wa musulunci hidima tunda Allah ya kashe ku a haka. Allah ya karɓa mana aikin mu baki ɗaya. Babanmu, shekara 40. A malam, ni 30 ɗin ne, 30 ɗin ne da ɗaya zuwa na garin na lokacin da zauci rani. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Baban kowa ne ko? Kana ganin su zaka ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ban sani hadisin ko inganta malam, mafi alherin mu'mini wanda aka gan shi ake tuna me? Ake tuna Allah. Gafarta malam, a matsayinka na shugaba za mu so ka yi mana jawabi na godiya saboda na ga lokaci na neman ya kubce, an yi kusan shan ruwa. Akwai kuma jawabin mai girma gwamna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan yabo da salati ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a madadin wannan masallaci da madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Bauchi Local Government da sauran al'umman Bauchi musulmai, muna gabatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya, ya ba mu hali muka zo aka fara karatun nan da mu, yau kuma gashi za a rufe da mu. Bai kai yau kwana 27 muna ta maraba da malam, muna murna da shi, sai gashi yau kuma an zo an ƙare, gobe muna sa ran zai bar nan Bauchi. Don haka muna godiya wa Allah ƙwarai da gaske a wannan ni'ima. Na biyu shine shi malam kansa da kuma mai jan masa baki, muna musu godiya da kuma addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda lokaci ya tafi kuma malam ya yi addu'a, ya yi bayani, duk abin da za mu faɗa malam ya faɗa. In ba don an ce mu ce wani abu ma ba za mu ce ba, don an gama komai. Sai ku baƙi da kuka zo muna muku addu'an alkhairi, Allah ya maishe ku gida lafiya. Sai 'yan sanarwa guda biyu. Na ɗaya, a ƙarƙashin malam mun zo mun nemi taimako don mu ƙarasa aikin interlocking na nan masallacin da wani cikon ƙasa a nan. Malam ya yi bayani kuma alhamdulillah mun ci nasara, mun samu taimakon. Yanzu haka mun kafa kwamitin mutum biyar suna ci gaba da aikin. Insha Allah kafin sallah ko bayan sallah kaɗan za mu kammala wannan aiki, kuma za mu yi hotonsa insha Allah za mu tura wa malam. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Na biyu shine kamar roƙo ne ko ya ne, wato ni wani abu ne na gani ko na ji wanda ga tun da ku ga kunan malamai za ku yi mana bayani. Hukumar ƙidaya ta ƙasa ta kawo maganan inda za a cike lokacin da za a yi. Wurin Kirista aka sa Kirista kawai, wurin musulmi aka sa ɗariƙu da ƙungiyoyi. To
A
to shine mu muke neman, in dai yadda na fahimta ne, kafin a aiwatar mu an bai da mana mu ma musulmi kawai, ba wani Tijjaniya, Ƙadiriya, ta Izala, wane ne wane. Su in ɗariƙu ne, Kiristoci sun fi mu yawan ɗariƙu, amma aka bar musu gida ɗaya, Kirista shi ɗaya kawai, kowa ya zo Kirista. Amma mu an ce Izala sa nasa daban, ɗariƙa sa nasa daban. To ƙara ƙara bayani.
To gaba ta malam, Allah shi ƙara maka kishin musulunci da kishin al'umma. Gafata malam, ni ma ina cikin kwamitin da aka saka su bincike akan wannan abun, kuma mun je har hukumar ƙidaya sun tabbatar cewa ƙarya ne, ba wani abu makamancin haka. Hatta samfurin abin da za a tambayi mutane akwai, ba ma a tambayan ka addini ko kabila a ciki. Saboda haka wani zance ne kawai irin na social media, shine abin da ake cewa da Allah a ringa daina yaɗawa. Kun ga gaba ɗaya za ku razana mana baba ya so ya san cewa akwai abin nan, akwai wani abu a ciki. A gafarta malam, a kwantar da hankali, babu wani abu makamancin haka ce su. Allah zaka.
A ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske tare da addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da malam gida lafiya tare da iyalansa, tare da ku wanda kuka taho daga wurare daban-daban. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma muna ƙara godiya ma 'yan Najeriya, irin matsaloli da muka shiga na su canji ne, na su zaɓe ne, Allah da ikonsa duk mun tsallake cikin ikon Allah. Don haka ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ya kamata a ce shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna zai jawabi, amma yanzu abin da ya rage mana tsakaninmu da shan ruwa mintoci ne yan kaɗan. Kuma ga mai martaba sarki bisa wakilcin Galadiman gari, sannan kuma ga Honorable Umar Baba Kesa, kwamishinan addinai, kuma wanda ke wakiltar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi ko Bala Abdulkadir Kauran Bauchi. An yanke shawara cewa bari mu bashi ya yi jawabi, sai kuma mu ba mu shugabannin mu haƙuri da cewa mun san dai duka jawabin shugabanni iri ɗaya ne, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya ya amsa masa musu ayyukansu da namu baki ɗaya. Wakilin mai martaba mai girma gwamna, Honorable Babai Kesa, wal tafaddal mashkuran ma'ajuran.
Thank you. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Okay. A ɗauke mun dukkan matakan gaisuwa saboda lokaci. Masu girma, mai girma Sheikh, malamin, babban malamin da muke alfahari da shi, shugaban Izala na jiha da na local government, 'yan kwamitin masalla wannan tafsir, sauran al'ummar musulmai da suke nan, jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta ƙara wannan wa'azi na wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Kamar yau aka fara, ana za a fara, za a fara, gashi an fara. Kuma na yi imani dukkan mu ba a so malam ya tafi, ko ana so ya tafi? To ba na gaji. To amma shi lokaci wa'adi ne, idan wa'adi ya zo ba da ka iya. So da haka malam muna godiya ƙwarai da gaske. Kai ɗan Bauchi ne, kana Kano ne kai, amma kai ɗan Bauchi ne. Saboda haka muna murna, muna alfahari da kai, irin gudunmawa da ake bayarwa a kowace shekara. Kamar yadda aka faɗa muku, ina wakiltar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi daga Bankatawo. Da yana Najeriya, Bauchi yana Bauchi da ya zo shi. To amma ya tafi umara, bai iso Bauchi ba. Shi ne ya bani izinin na zo na wakilce shi a wannan rufe tafsiri. Malam, mai girma gwamna yana maka jinjina kuma yana maka godiya, kuma a madadin shi kanshi da jihar Bauchi ana maka murna na samun award da ka samu, kuma da ke ba faɗa ma mafi haƙuri. Malam, muna alfahari da kai, to ƙasa ma tana alfahari da kai, Bauchi tana alfahari. Duk mutum da aka ce an bashi award, to darajarsa da kimarsa ta kai wani level. Saboda haka malam, muna taya ka murna a madadin gwamnati, sannan kuma muna tabbatar wa malam cewa gwamnati tana sanar da kai cewa a wannan ƙungiya ta wannan zaure da ake tare tana mutunta gwamnati, tana ba da shawarwari a gwamnati, tana addu'o'i a gwamnati. Saboda haka mai girma gwamna ya ce yana godiya ƙwarai da gaske bisa ga goyon baya da tallafawa da aka yi a lokacin zaɓe ma da aka shige. Ya ce Allah saka muku da alkhairi saboda irin gudunmawa da aka bayar da bayanan da kuka yi, kuka ja hankalin mutane suka jefa masa ƙuri'a. Allah saka da alkhairi. To ba tare da ɓata lokaci ba, malam, muna maka fatan alheri kamar yadda ka zo kai da jama'ar ka, Allah ko ya sa ka koma gida lafiya, ka samu iyalanka lafiya. Sannan shugaba na jiha Barista da shugaba na local government da wakil mai martaba Sarkin Bauchi, muna muku godiya bisa ga haɗin kai da kuka bayar, wannan abu ya kammala cikin nasara. Duk kowa ya san cewa a yi nasara, tunda malam ya faɗa yadda ake yada abubuwa da a duniya ake ji ya fi na bara. Kuma alhamdulillahi an ce Bauchi ta je na biyu, to an ce Kano tumbi giwa, amma dai za mu ga shekara mai zuwa za mu yi wasu, muna nan insha Allah, za mu yi wasu 'yan dabaru mu ga cewa mun fi Kano insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah saka alheri.
Muna godiya kwamishinan addinai a Honorable Babai Umar Kesa, a Allah saka alheri. Ɗan uwana, laifin daɗi li kulli bidayatin. Da wannan muke cewa mun zo ƙarshen tafsirin bana, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Za mu yi majalisar gaba ɗaya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi daga dukkan wani zama, da fatan Allah mu kai sarki ya kankare duk wani kurakuran da aka yi, ya ba mu cikakken lada, ya ba wa malamin lada, ya ba shi lafiya, ya kuma kai shi lafiya. A muna sanar da waɗanda suka zo dan su raka malam zuwa Kano, bana babu hamayya tsakanin mu da su. Dama ba lallai suke dan gwada cewa, amma tun da sun riga sun miƙa wuya, sun yi biyayya, muna masu godiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.